ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura da aka ja, Suratu Yasin, sura ce makkiya, sura ce makkiya, wato ta sauka a Makka. Imam al-Qurtubi da Ibn Atiyya suka ce ijma'i ne ma na malamai akan cewa gaba ɗayanta makkiya ce. Sai dai wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba makkiya ba ce gaba ɗaya. Akwai inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Wannan ayar ita madaniya ce, ta sauka akan Banu Salima waɗanda suka kawo ƙara wajen manzan Allah ko neman izini wajen manzan Allah. Suna da gidaje a nesa, a kusa da masallaci, suna so su koma nesa daga masallaci. Ai suna da gidaje a nesa, suna so su dawo kusa da masallacin Annabi. Sai aka ce a shi zaman su a sai mu muna rubuta ainihin asara guraben tafiyarsu daga can nesa zuwa masallaci. Dan adam rubuta masa ake yi, ana rubuta masa ƙarin lada. Da aka kaga a shi mutum ya so ma a ce ya taho daga nesa zuwa masallaci akan yana kusa. To aka ce wannan a Madina ne, amma dai wannan da ruwaya ba ta tabbata ba saboda abin da ya zo daga Aisha, Allah ya mata yadda, da Abdullahi dan Abbas da suka ce a ai Suratu Yasin gaba ɗayanta a Makka ta sauka. Kuma ana kiranta Suratu Yasin a sauran musahafai, sunanta kenan, saboda abin da ya bayyana akan farkon matsala'i kamar yadda aka ji Yasin haruffa guda biyu da su ta fara surar, don haka ake kiranta sunan wannan haruffan. Amma wasu na ce mata suratu qalbil Qur'ani, surar zuciyar Alqur'ani, domin hadisi da ya zo daga Tirmidhi da Dailami sun rawaito, wanda manzon Allah ya sanar ke cewa inna li kulli shay'in qalban wa qalbul Qur'ani Yasin. Kowane irin abu yana da zuciya, to zuciyar Alqur'ani ita ce Yasin. Duk da dai hadisin da ya Tirmidhi ya fitar da shi ya ce a hadisi ne mai rauni, akwai majhuli a cikinsa. Haka daga dukkan ɗau hanyoyin hadisin ma a ba a samu, ba a ce ya inganta ba, amma za ka ji mashahuri ne, ana yawan ambatansa. Wannan sura ta tattauna mawdu'ai da yawa, amma daga ciki mafiya girman su shine sura ta zo ne li isbati tauhidi, don ta tabbatar da tauhidi a cikin zukatan bayi. Sannan ta zo li isbatin risala, don ta tabbatar da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam a wajen jama'a. Sannan ta zo ta tabbatar da yaƙini na saduwa da Allah. Kamar aya tana muhaɗaba da ɗan adam, tana cewa ka san ubangijinka ko? To karanta Suratu Yasin, in baka san shi ba ka san shi. Ka san manzon Allah? To ka karanta Suratu Yasin, ka san shi. Ka san matsayinka a wajen saduwa da Allah? To karanta Suratu Yasin, ka ga ya kake da saduwa da Allah. To wannan surar tana tattauna waɗannan abubuwa. Allah ya ce Yasin, waɗannan haruffa guda biyu ya inganta ya zama haruffa ne guda biyu waɗanda suke an buɗe wasu surori irin wasu surori da su, kamar Alif Lam, kamar Sad da makamantansu. Amma ya inganta kuma ya zama cewa in haruffan nan guda biyu mukadda'ai, amma sun yi daidai da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi daidai da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa sunan Annabi ne Yasin, kamar yadda Abu Sa'id al-Humaydi yake cewa ya nafsu la tamhadi bil wuddi jahidatan ala al mawaddati illa ala yasina.
Ya nafsu, ya ke zuciya, la tamhari bil wuddi, kada ki tsantsanta, kada ki yi baiwa da soyayya, jahidatan bil wuddi, ma'ana kina mai ƙoƙari ƙwarai wajen soyayya. To in dai alal mawaddati ne, in dai babu soyayya ne, to kada ki yi ga kowa illa ala Yasina, sai dai ala Yasina annabi Muhammadu. To kaga ya inganta ana cewa annabi sallama Yasin sunansa ne. To zai yi mukaddai ne, amma sun jini da sunansa zai yi kuma shi ake nufi, kamar yadda ma ya tabbata waɗansu tafsirai, kamar Imam al-Qurtubi, kamar Bagawi, kamar shi kansa Ɗabari, Imam Ɗabari ya kawo magana cewa wasu sun tafi kan cewa Yasin ɗin nan sunan annabi ne, duk da shi ya tafi kan cewa a bashi da huruful muqatta'a ne irin yadda sauran suke. Yasin a wajen wannan wasu nan aya ɗaya kenan. Sai ya ce innaka lamina al-mutyas wal qur'anil hakim, wal qur'anil hakim. Wawu wannan rantsuwa Allah yake yi, ya ce ina rantsuwa da alqur'ani zance na alqur'ani. Sai su fasa, sai ce hakim, hakimu. To alqur'ani shin hakimu ne bi ma'anar hakimu, ko hakimu ne bi ma'anar muhkamu, ko hakimu da ma'anar hakimu zuwa hikimatin? Dukkan waɗannan su garbin ƙur'ani hakan yake. Ƙur'ani hakimu ne, ai zuwa hikimatin, kuma hakimu ne, kuma ƙur'ani muhkamun ne. Ƙur'ani duk waɗannan ne. Ƙur'ani hakimu ne, sarkin hikima, saboda in ya tashi magana yana magana ne da hikima. Wata rana ya yi magana da hankali kawai, wata rana ya magana da zuciya, wata rana ya ba da labarin abin da bai zo ba sanda aka yi shi kai baka zo ba, ya baka labarin kuma kamar kana nan, kuma ya baka labarin abin da kake ciki, kuma ya baka labarin abin da kake heading to, ina za ka, kuma dukkansu cikin tsari, cikin hikima. Alkur'ani kenan, hikimarsa ta isa, saboda ma wato tsabar hikimarsa waɗanda ba su yarda da shi ba, kafirai ai ba su yarda da shi ba, amma saboda jin daɗin hikimarsa da tsarinsa da tafiyarsa da balagarsa da fasaharsa sukan yi saɗaf-saɗaf cikin dare idan manzon Allah na karatu, su taɓar saɗaf su je su kara kunne suna jin kawai neman yaya ƙur'ani yadda suke ji ƙur'ani suke ne. Kamar yadda ba wani mawaƙi ke cewa uzuhum, duba su, ga su ba su da alaƙa da alƙur'ani, ma'ana sun ƙyarda da shi, amma duk da haka suna yin saɗaf-saɗaf su tafi lamman fada majalisar sumari, lokacin da duk wani hirar ƙare da aka tafi, annabi ya yana karatu, sai su saɗaf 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 su je su dinga sauraron alƙur'ani. Me ya jawo? Saboda haki, saboda jin hikimarsa. Su suna takama da kansu masu hikima, sai suka ji abin da ya ɗora su akan hikima, sai suke ƙoƙarin satar ji haka. To za ka ƙur'ani hakimu ne, sannan ƙur'ani muhkamu ne shi, wato abun kyautatawa ne shi alƙur'ani, an kyautata shi. Duk yadda za ka ɗaga ka caje abin da duk aka ajiye alƙur'ani, ko da harafi ne, in ka cire shi ka sa wani irinsa ba zai zauna ba. Ba za ka gane haka ba sai waɗansu wurare, don babu lokaci ne, da ka ji irin yadda ƙur'ani ya yadda Larabawa ɗin. Duk abin da kake da zaka ce da wannan kalmar da wannan kalmar iri ɗaya ne a ma'ana. To amma a alƙur'ani a nan sai Allah ya kawo waccan ba wannan ba. To in ka cire wannan ka sa waccan mai iri ɗaya, sai ka ga ita waccan wanda ƙur'anin ya sa tana ɗaukar abu guda uku, huɗu ko biyar, waccan kuma sai ta ɗau ɗaya ko biyu, ba ta zauna a wurin ba. To ai kaga wannan sai kyautatawa. Sannan alƙur'ani ya kyautatu, ba abin da zai zo ya taɓa shi ta gaba ko ta baya, babu karo tsakanin ayoyin alƙur'ani. In ka ga an samu karo, kai ka ci kara, ba ƙur'ani ba ne, baka gano ba ne ba, baka sani ba ne ba. Haka ƙur'ani kaga a nan ya zama muhkamu ne kenan. Sannan ƙur'ani hakimu ne. Mene hakimu? Shine mai hukunci. Duk inda wani abu ya kulle, wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuke saɓani ku kawo min shi inda Allah, za a warware muku saɓani. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ku kawo da shi wajen Allah da manzansa, ma'ana wajen Allah ku yi Qur'ani ku gani.
Haka Qur'ani shi ma haka hakimu ne. Saboda aka sai Allah ya rantsuwa da shi, ya ce yana rantsuwa da Alqur'ani, Alqur'ani alhakimi, wanda yake almukamu bi ajaibin nazari wa badi'il ma'ani. Akan to wannan duka rantsuwa ce Allah ya yi. To akan me Allah ya rantse? Har yanzu ba a faɗi abin da aka yi rantsuwa ba. Shi Allah dama duk inda ka ga rantsuwa dole abu uku ya haɗu: akwai mai rantsuwa, akwai abin da aka rantse da shi, akwai abin da aka rantse domin sa. To anan Allah ne mai rantsuwa. Da me ya rantse? Da zancensa, littafinsa. To akan me ya rantse? Shi za mu ji aya gaba.
إنك لمن المرسلين.
Allahu akbar. Innaka, haƙiƙa kai, ya Rasulallahi, ya akmala rusuli wa khatimal mursalina, laminal mursalina, haƙiƙa kai lallai kana cikin manzanni. To ka duba usulubin magana, tsarinsa, an ƙarfafi wannan magana da abubuwan da ake cewa na ƙarfi guda uku. Akwai magana ko mu a Hausance da take neman ƙarfi a inda ake neman ta, a ƙarfafa ta. In na ce lallai sai ka tafi, wannan lallai ɗin ai ƙarfafa magana ce. In na ce tafi, shikenan. To a nan Allah ya ƙarfafa rantsuwar da yi akan abin da ya rantse da abubuwa guda uku wanda Laraba sun suke ƙarfafa magana da shi. Na ɗaya, ga rantsuwa da ya rantse da littafinsa. Na biyu ya ce innaka, haƙiƙa kai. Sannan ya ce laminal mursalina. Mu'akkidatu guda uku suka zo a usulubin. To duka akan menene manzan Allah, Allah Ubangiji ya ƙarfafa wannan magana, ya rantse, ya ƙara tabbatarwa, ya ƙara zuwa da abin tabbatarwa? Me yasa? Saboda kafirai sun ce wa manzan Allah lasta mursala, kai ba annabi ba ne, manzo da aka aiko. Ya ce an aiko shi, suka ce lasta mursala, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kai ba manzo ba ne ba. To sai Allah ya ce annabi ishu, ba kai zaka ba da amsa ba, ni na aiko ka ba. To ban ni ba da amsa, ban ni in yi raddi ba, sai ka ce komai ba, ni ne mai aikin, ni aka ce ban aiko ka ba. Ya ce to na rantse da Alkur'ani da na aiko shi da shi, hakika kai. Sai kuma fuskanci manzan Allah, bai ce inda ku ba. To ai ba ruwansa da su, ina ruwan Allah da su kafiran? Annabin yake so ya saukawa da abin da ya hau na an ce masa ba haka ba, sai ce innaka, wallahi kai ya Rasulallahi, laminal mursalin, ina ƙara rantse maka ba kana cikin manzannina, innaka laminal mursalina. To ala siratin mustaqim, ala siratin mustaqim. To wannan rantsuwa fa sai ta biyo hannun, kamar Allah ya sake cewa na kuma rantsewa da Alqur'ani, kai innaka anta ala siratin mustaqim, kana kan siratin mustaqim, tafarki mustaqimi. To wannan da wani ne ya faɗi haka, sai a ce shi ko wanda ya faɗi wannan ya san me istiqama. Ai istiqama a zahiri ma wahala ne da ita ta zahiri ba. Yanzu ka tsaya can, duk da ka tsaya sai an a wani da kaɗan ya haka kana kai dandin. Istiqama ta zahiri ma abinda za a ce ya tsaya can, ko kaka da yi mistake wajen yadda ya haka ba, ko a kai ko a wuya ko a kafa ko yaya, akwai wahala. To da in wani ne ya faɗa sai a ce shi dan bai sani ba, amma Allah ne yake magana ana. To kuma istiqamar ba ta zahiri ma Allah yake kallo a nan ba, ta zahirin babu ya ce bare ta baɗini. Allah ya kalli baɗinin manzon Allah, ya gan shi kan istiqama can yadda yake so haka ya ga annabi, zahirinsa ma haka take. To sai Allah ya bashi certificate ya ce innaka ala siratin mustaqim. Masanin yaya tafarkin yake, in an daidai ya sani, ko ya aka kuskure ya sani. Shi ya kalli manzon Allah ya ce kai mun daidai, duk inda kake haka kake daidai, haka nake so.
Ala siratin mustaqim. To wannan ɗan uwa, shaida da irin wannan usulubin da manzon Allah ya samu, menene zai iya nuna maka girman annabi sama da irin waɗannan abubuwa? To haza huwa Muhammadu Rasulullahi. Wanda yake so ya san waye manzon Allah, to kaji dama ba wani, duk wanda yake so ya san manzon Allah to ya tafi wajen Allah, mahalicin manzon Allah. A wurinsa ake sanin waye manzon Allah. Wanda duk kuma yake so ya san Allah ya tafi wajen manzon Allah, shi ya san Allah. Haka abin yake. To anan Allah ne yake gaya mana manzon Allah ga yanda yake, huwa ala siratin mustaqim, daidai yake. Ashe kenan annabi alaihi salatu wassalam ba manzo bane kawai na ya isan maka da sako gashi nan karɓi. A'a, wanda yake haka to ai a cikin komai ka tafi a cikin sa, domin ka ga daidai yake, kai ma daidai kake kenan. Da abin da manzon Allah ya kai in ba abin da yake kar ai ba, saboda ne saboda shaida Allah ce shi kan daidai yake. In ka taho ka ga kan me kenan in ka bi shi. To da haka ɗan uwa, yanzu wannan ba zai zabure ka ba ka ji ka nemi kusanci da wannan? Yanzu wannan ba zai sa ka zo ka san waye annabin nan ba sallallahu alaihi wasallam? Ka tsaya iya nan kawai, kai ƙoƙari ka san yaya annabi yake a bawa ne ibada, ka san ya annabi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da sahabbansa, ya halinsa yake tare da iyalansa, duk domin kai abin da duk yake yi ya zama shi kai. Ka san wani akan wannan. Kuma wannan zai yiwu ne idan ka bi sira ta manzan Allah, tarihin yadda annabin yake. Wallahi ka san waye annabi, domin gwargwadon sanin ka da annabi, gwargwadon yadda soyayya ka za ta kasance kenan. Idan ka ƙara jin wani abu, tafiya za ka ƙara yayi. Don ka tsaya ba ka tsaya ta taɓa baka jin ba. Haka abin yake. Musamman ma kuma mutane bayan sanin tarihi su nemi shi annabi ya ƙirarsa take, ya Allah ya ƙera shi. To a nan za ka sha mamaki yaya Allah ya yi ya ƙera siffar manzan Allah. Wannan za ta taimake ka wajen lokacin da kake yin salati ga manzan Allah, ya zama baki na salati, zuciya na hararo siffar wanda ake wa salati. Za ta taimake ka wajen yin soyayya. Kuma ba zai gagara ka sanya Allah ya yi shi ba, domin sahabbansa, Allah ya saka musu da alkhairi, sun rawaito mana yadda annabin yake, yadda yake, musamman hadisai guda biyu, hadisin Ummu Ma'bad da hadisin Aliyu dan Abi Talib, sun fi kowa kawo yadda annabi yake sifofinsa. So kai ƙoƙari ka san annabi sallallahu alaihi wasallama yadda yake. To ala siratin mustaqim.
تنزيل العزيز الرحيم.
Tanzila, wannan saukar da alqur'ani ba annabi ne ya kirkire shi ba. Allah ya ce saukarwa ce daga al'azizi, sarki mabuwayi a mulkinsa, wanda yake rinjaye ba a rinjayensa, arrahimi, sarki mai rahama, wanda kowane abu yake neman rahamarsa, shi baya neman komai ga kowa. Arrahimi kenan. Raɓa waɗannan sifofin guda biyu, cewa Allah ya saukar da alkur'ani, sai ya ce to amma fa da saukar da ƙur'anin nan yana da sifa ta izza, al'azizu ne shi, idan ka sake ka kauce zai danƙe ka, saboda izza ba za ta baka ba. Amma arrahimu ne shi, idan kuma ka samu kusuri da takaitawa kuma mai rangwame ne. Wato shi izzar Allah tare take da rahama, saɓanin izzar waɗansu masu izza, in sun izza wasu sai su zalunci, amma shi ku izzarsa tana cuɗanye da rahama. Saboda al'azizu ne shi, arrahimu ne shi. Waɗannan sifofin gaba ɗaya sifofi ne na kamala. Sifofi ne na kamala. Ba a samun kamala a cikin kowane mulki da wata izza sai ta haɗa waɗannan guda biyu, sai ta haɗa rahama da kuma isa. In aka rasa ɗaya sai kamala ta faɗi. In dai babu izza to sai ya zama mulki ba zai yi ƙwari ba, ba a jin tsoron mai mulkin. In kuma da izza kuma ba rahama sai tsoron ya yawa, kuma shi kenan sai zama ba a ƙaunar mai mulkin saboda bai da rahama.
To da haka waɗannan siffofi ne na kamala da ire-iren su, don ai sunayen Allah ma gaba ɗayan su in ka haɗa su kashi uku suke zama. Gaba ɗayan su za su faɗa cikin gida uku ne. Kamar Allah ya ce ana mawjudun, ana wahidun, ana kamilu. Duk in ka ɗauko su waɗannan su shige nan, wannan wasu shiga wajen suna nuna maka Allah samanne ne, wasu sifofin kenan. Wasu kuma suna nuna maka Allah wahidu, a samu wata gaba da yawa ba ne, ɗaya ne shi kaɗai ne tak, haka suke. Saura mafi yawan sifofi ko suna nuna kamala ta Allah. Inda ka ji ma ya faɗi jalala, to ai in ba jalalar kuma ba kyau. To sauran ai daga da jalala sai jamala ta Allah. To da haka Allah ya ce to shi da Alqur'ani saukarwa ce ta Al'azizu, Ubangiji mabuwayin sarki, Arrahimi, wanda yake kuma mai jin kai ga bayansa.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Litunzira qauman, mun saukar da wannan Alqur'ani ne ya annabin Allah, litunzira qauman, dan kai gargaɗi ga mutane, ma unzira aba'uhum, ba a gargaɗi iyayen waɗannan mutanen ba ko a baya ma, ba ma su ba, iyayensu ma gargaɗi bai zo musu ba, ba musu gargaɗi ba. Fahim waɗannan su waɗannan ake wanda ake magana ko musu gargaɗi, gafiluna, sun rafka daga barin imani dan ba a zo an ce su yi shi ba. To wannan aya akwai tambihi muhimmi wanda ya kamata a yi akan maganar iyayen manzan Allah. Ban cika son tattauna wannan mas'ala ba, za a ji ana ta yi ana ta yi haka, amma wannan munasaba ce wadda ta zama an zo kan ayar da gabar da ya kamata a tattauna ko da a gajarce ne. Abin da ya sa ɗin ban cika son tattauna mas'alar ba, ba wai don wani abu ba ne, sai don jilul awwal gaba ɗaya, sahabban manzan Allah salama, wa aka rawaito daga gare shi hadisi ko ɗaya tak ya tattauna wannan matsala? A ce misali an samu sahabbai guda biyu suna tattauna a ina iyayen manzan Allah suke, a kawo hadisi. To idan an samu magana wadda take jingine da haka daga wani ɓangare daga sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi, aka ce an rawaito hadisi a wurinsa, to an san me dalilin da yasa aka rawaito hadisi, ba wai don mas'ala ce da ake so a tattauna ta ba, dan da ita ana so a tattauna ta da waɗannan jilin na farko da ba su batta ba sun tattauna ta. Amma kasancewar kuma jama'a da yawa yanzu a zamanin nan namu sun tattauna mas'alar da yawa, hatta yanda watakila wasu waɗanda ba su san wasu abubuwa ba an jefa su cikin waɗansu abu. To shi yasa ɗin zai kawai ya kamata in an zo gaba kamar haka, wannan ayar da take da munasaba da abun bai zama illa ba idan an tattauna wani abu kaɗan daga ciki. Da farko dai iyaye na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kowa ya yarda, kowa ya sani lokacin da aka haifi manzan Allah sallama bai kai wani ɗan taƙi ba ya zama duk ba sa nan. Shi ma ya ma tun ma kafin ya zo duniya ma baya nan. To kaga ba sa nan kenan. To wannan ayar da muke karantawa me ta ce? Mun aiko ka ya Rasulallahi litunzira, dan ka yi gargaɗi ga ƙauman wasu mutane, su wannan mutanen naka, ma unzira aba'uhum, ba mu taɓa gargaɗin iyayensu ba, balle su kenan. Haka fahim gafiluna, saboda haka su ba masu imani ba ne. Mun zo kai musu gargaɗi su imani da mu, mun turo ka ne don wannan. Kun ji wannan ayar tana da yan uwa da yawa, ba ita kaɗai ba ce. Akwai cikin suratul Qasas da Allah yake cewa wa ma arsalnaka wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir, ma arsalna ilaihim qablaka min nazir, ai ba mu aiko wani annabi ba min nazirin, kowane Irin mai wa'azi ma ba aiko ba, tanwinin kenan. Qablaka, kafin kai, ba wanda ya tsaya akan su yi kira zuwa su imani. Haka wannan aya ta ce. Ayar suratul Sajda kuma ta ce bal ja'ahum bil bal ja'a bil haqqi, ba bal ja'a bil haqqi ba, bal ja'ahum bil haqqi wa ba aktharuhum lil haqqi karihina ba. Bal ina da wannan ne duka yawwa, eh, a'a, ba ita ba. Suratul Sajda. Bal, a ba bal ba, bal to yanzu ba wani alamun da ya hada ta. To ala ayi halin dai جاء بالحق. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. Suratul Qasas, Sajda kai. Allah ya ce mun turo ka dan dai ka yi gargaɗi ga waɗansu mutane mu ba taɓa turo wani kafin kai ba in ba kai ba. To waɗannan ayoyin da ire-iren su da yawa, dan dai alamomin ne ba su taya ni jawowa ba, duk suna nuna cewa Allah bai taɓa aiko wani manzo zuwa ƙabilar Larabawa ba ya zo ya tsaya kansu ya kira su zuwa ga imani. Kun ji wannan? To iya wannan ayoyin abin da suke magana kawai manzo bai zo ba, ba wanda zai musu ayoyin nan ba haka suke nufi ba. Manzo bai zo Larabawa ba. An gane wannan? To abin da za mu tafi kai cewa to shi kenan, menene hukunci ya Ubangiji ga wanda baka turo musu manzo din ba, kamar yadda kace su manzo ne ba, in baka turo manzo ba ya zo ya wa'azi, to shi wannan in ya mutu haka ya je wajen ka ya sunansa? A gane shi da abin tambaya. Nan su ayoyi suna magana kawai manzo bai zo ba, ya tabbata. To idan manzo bai zo ba har shi mutum ya mutu manzon bai zo ba, me hukuncinsa a wajen Allah? To sai mu tafi wajen wata aya. Allah yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. A ai ba za mu azaba ba sai mu aiko manzo ya kira aiki. Mu ba za mu azaba ba har sai mun aiko manzo. Can kuma ya ce manzo bai zo ba, manzo bai zo muku ba kafin ka zo ba wanda manzon da ya zo. Nan kuma shi yana ce ko ba ma yin azaba sai mun aiko manzo aiki. To in ka haɗa waɗannan guda biyu, to wanda ya zama bai riske wannan manzon ba kuma yana cikin wanda yake wannan mutanen wanda aka ce ba aiko manzo ba, to ina za ka kai shi? Shi ne baya cikin manzo, shi ne baya cikin wanda aka aiko manzanni. Kuma gashi an ce wanda duk ba aiko manzo ba to ba za a masa azaba ba. A'a, ba ma wai ba a aiko manzo, ko an aiko manzan kiran in bai same shi ba, malamai sun ce wannan baya yana cikin ahlul fatarati. A ce manzon ya zo amma tun yana cikin wannan musu kuɗi shi bai san manzon ya zo ba, to ba za a kama shi ba, yana cikin ahlul fatarati. Sai dai kawai malamai suka tabbata kansu ranar lahira su Allah zai ba su ko jarabawa in suka imani a can duk dai wannan, amma dai ba za ka kai mutum haka kawai wuta ba a cikin wannan halin. An gane? To an ji wannan. Yanzu wanda manzon ma ya zo musu ba, manzon ya zo, suna da manzo, ahlul kitabi ba su da manzo? Ba suna da shi ba? To karanta aya da Allah ke cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala kathirin mimma tukhfuna min wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Can aya da Allah yake cewa Allah taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir.
Ya ku ahlal kitabi, kada ki zama kun zama ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir. Kada ya zama yankewar manzo daga Annabi Isa, Annabi Musa zuwa lokacin Annabi Muhammad shekara ɗaruruwa ne. To kada wannan yankewar ya sa ku ce ai ba manzo, wancan shari'a ta tafi ta rugurguje kuma wani manzo bai zo ba. A sai Allah ce ga manzo na turo muku, kar ku zo gaba na ku ce manzo bai zo ba. Ashe kenan da Allah bai aiko manzon Allah ba, hatta su Ahlul kitabi za su iya kafa hujja a gaban Allah sai ai wani bai zo ba, wancan kuma abin ya tafi. Sai a ce dan kar ku haka, ga manzo mun zo. To ina ga wani kwata kwata ba aiko musu manzon ba ma. A rajin wannan to watakila mai son tattauna maganar da faɗi sai ya ce ai akwai hadisi kuma wanda ya inganta cewa Annabi da bakinsa yana cewa inna abi wa abaka fin nari, babana da babanka suna wuta. To ba za mu tattauna akan wai ko ingancin hadisin ko rashin, ka kaddara ya inganta dargar da ki inganci ba. To a ingancin nasa wannan hadisi da shi da yan uwansa, inda duk hadisan da ake magana ba su fi hadisai guda uku ba. To dukkanin su waɗannan hadisan akwai ijimali a cikinsu. Akwai abin da ake cewa ijimali. Menene ijimali? Shine hujjar da za ta iya ɗaukar abu sama da ɗaya, sama da biyu, sama da uku, sai dai ka ɗauki wanda za ka ɗauka. A ce lafazi ɗaya amma zai iya ɗaukar ma'ana sama da ɗaya, sama da biyu, sama da uku, sai ka ɗauki ɗaya. To ijimali kenan. To wanne ne kenan in aka samu wannan? To sai ko wanda ya munasaba ko wanda wasu dalilai suka karfafe shi. To duk hadisan da suke cewa yanzu wannan hadisin ɗin da Annabi ya ce babana da babanka suna wuta, to an taɓa samun wani hadisi ko ɗaya da ya ce babana Abdullahi da mahaifiyata ma ko Aminatu? A duk hadisan ya ambaci waɗannan ya ce suna wuta, babu shi. To cewa babana da babanka, uba da kala nawa ne mutum yake da shi? Wanda ya haife ka babanka ne, kanin ubanka, kanin mahaifiyarka mamanka ne. To kaga ashe babana da ya ce, kaga wannan shi ne ijimali, zai iya yiwa babansa mahaifi din, zai iya ko ba shi ba, tunda duk sunansu baba. To me yasa zaka ɗauka kai wajen mahaifin? Tunda da ijimali ne, kuma ga baban nasa ƙarara wanda shi ɗan wuta ne, ɗaya daga ciki ya yi babansa ɗan wuta, Abu Lahab. Ƙarara Allah ce tabbata da Abi Lahabin wa tab. Kuma da Abi Lahab da baban manzon Allah Abdullahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, uwarsu ɗaya, Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Abdul Uzza shine Abu Lahab bin Abdul Muttalib. Dan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da baban manzon Allah. Shaƙiƙinsa ne, ba baban annabi wani. To in wannan yake nufi ba, tunda shi ba a tambaya nan wani baban naka ke nufi ba. An gane? Haka to sai a nan wannan kenan. Idan ya zama cewa haka ne, to kaga abu ne da yake da ijimali. To tun da akwai ijimali a hadisan, hatta hadisin ziyara da ake magana, Allah ya ce Allah ya hana shi yi musu addu'a. To kun san dalilin ya hana shi? Saboda yin gani haka yake, saboda yin gani ba ga dalili ba, akwai ihtimali shi ma me ya jawo, ko kuma wataƙila an ƙi hana shi yi don kada kowa ya zo in tun ya je kabarin Abu ya ce ko ni ma zo ka ne dan babana a masa addu'a. Dan wannan shi aka ce ya bari, tunda su sun riga sun sha ba komai. Don haka ba za a iya sanin me dalilai ba. Duk abin da ya zama haka, to ka kaddara cewa shi wannan hadisin ya inganta din, dukkan su sun inganta. To wannan hadisin sunansa ahadi, Qur'ani mutawatiri ne. Saboda shi wannan hadisin ba mutawatiri ba ne, ahadi ne, bai zo mutawatiri ba, ba zai iya kayyade Qur'ani ba. Sannan a matsayinsa ko da mutawatirin ne ma, Ma mutawatirin ne shi hadisin. To shi wannan akwai ijmalin da na faɗa yanzu cewa ɗaukar ma'ana sama da ɗaya akan abu. Shi ko wannan ayoyin da muka karanta ba wani ma'ana sama da ɗaya. Yanzu ka fahimci ma'ana sama da ɗaya akan cewa ba za mu yi azaba ba sai mun aiko manzo? Akwai wani abu ka fahimta ban da wannan? Ka fahimci ma'ana sama da ɗaya akan cewa ba mu aiko manzo ba kafin ka zo ya Rasulullahi? To me ijmali ana? Kaga nan shi nasi ne sarihi, ba ijmali, ko da can ma mutawatir ne. To ko kullum abu ababi ana ɗaukar nassi wanda yake sarihi akan mujmali. To ba daɗi kamar yake ga mu tattauna mas'ala. Haka abin da ake so dai akalla ko baka yarda da duk abin nan wannan duk da na faɗa ba, to kai shiru, kai shiru. Mas'alar me sai ka fito ka tattauna ta? Kana nufin za a tambayi bawa a gaban Allah sai ya san wannan, in bai sani bai a masa azaba? To bai amfani, kaga babu amfani. Kuma zaman lafiya ma tana cikin ka ce ko ka ce bai sanin ba, ko kuma ka ce kai amfani da wannan ayoyin ka ce ba sa wuta wallahi. Domin yanzu an je gaban Allah da Allah, idan mutum biyu ne yanzu, mutum biyu ne a ce sun je Allah ya tsaye da su gabansa akan mas'alar wannan iyaye na manzan Allah, sai Allah ya tambayi na farko, kai me yasa ka ce ba sa wuta? Sai ya ce ai saboda a cikin alƙur'anin ka ka ce baka aiko musu manzo ba, kuma na sake karanta a wani wuri ka ce ba ka azaba sai ka aiko manzo, wannan ne yasa na ce ba sa wuta. Sai a kawo ɗayan, kai me yasa ka ce suna wuta? Saboda Muslim ya rawaito. Har ya tabala. To ai baka da wata hujja a alƙur'ani sai wannan. Saboda Allah da Allah, waye zai fi nutsuwa? Allah. Wanda koma da akwai kuskure wata ƙila ba daidai ba ne, ba kuskure za a yafe masa wannan. Haba jama'a, haba jama'a. Allah mu ƙoƙari mu dawo da tunaninmu, mu tsaye da shi akan abin da ya fi zama mai amfani a wurinmu na tattauna harkoki na addini da ba a san su ba, a sanar da mutane addini shi ya fi. Amma fa yan uwa, wannan ba yana nufin cewa kuma hadisai ba za a aiki da su ba. A ku dawo, wanda ya tafi ya dawo. Hadisin wannan da ake magana irin wannan wanda ya zama cewa ya ci karo da aya alkur'ani, kuma karon a gan shi irin haka karara. Amma hadisai da suka sharhanta abin da Allah yake nufi a alkur'ani suna nan da yawa, wanda in ba da su ba za ka san me ake nufi ba. Kuma ma in ka ce ba za ka yi amfani da hadisi ba, bawan Allah, yanzu kai ba ka san ka san komai abin da annabin ka yayi ko ka ji ma ya yayi, to a ina za ka ji ba hadisin ba? Dole sai hadisai za ka ji annabi yayin rayuwa sallallahu alaihi wasallam, akwai bankaye a ciki. To in kai ki cewa kai kai watsi da hadisan, kai asarar wannan. Kuma Allah ya ce lallai koyi da manzo na ya tabbata a gare ku. To ta ina za ka koyi da shi baka san me ba? Qur'ani magana ce daban. To idan Qur'anin ma kake tani haka yake daidai ne, ba abin da yafi kamata a sama da Alqur'ani. To amma shi annabin da ya bi Alqur'anin ai ya fi kowa zama daidai akan ya ɗabbaka abin da Allah yake nufi a cikin Qur'ani. Idan Allah ya ce ayi kaza, to kana ganin wani zai zo yi wannan abin sama da yadda annabi zai yi? To baka samu labarin yadda ya ba, ko kai zaka kera yadda za ka yi kawai? Saboda haka dole ka samo labari na ya annabi ya rayuwa ya ta'amuli da alqur'ani. Wannan labudda ne. To mu je malam.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Allah ya ce haƙiƙa zance alqawlu, zance ya tabbata, ala aktharihim, kalma ta tabbata, ala aktharihim, Hukunci na azaba a tabbata ala aksari, a bisa mafiya yawan yawan su mutanen Makkan nan. Fahu lalle su la yu'minuna, ba za su imani ba. Wato cewa hukunci na azaba na Allah ya tabbata akan yawan yawan kafirai mutanen Makka, kaga ya nuna akwai waɗanda su za su imani kenan, nan akasar ya ce. Sannan wannan ayar kada waɗansu su ɗauke ta da manufa babban cewa tun da Allah ya ce haƙƙal ƙaunu, wato maganarsa ta zartu akan mafiya yawan waɗansu kafirai, don haka ba ma za su imani ba, kamar kenan an halicce su kafirai kawai, an halicce su da kafircin. Ba haka ba ne. Shi Allah yana da sani na duk abin da zai faru gaba ɗaya. Adadin ɗan wuta ko ƙari ɗaya ba za a ƙara ba akan waɗanda Allah ya san su ‘yan wuta ne. ‘Yan aljanna ba za a ƙara ba daga waɗanda ya san Allah ya san ‘yan aljanna ne. To amma wannan shi ya sani ko? To waɗanda Allah yake magana da annabi a nan wurin cewa waɗannan a sani ba ba za su ɗauki imanin ba, ba ni na ana su ba, amma sani ya zarta cewa ba za su ɗauka ba. To in mutum ya bayanin sani cewa sani ya tabbata, to ai shi ba sani ba cewa a yi ba ne. An sha kwatanta irin wannan cewa idan malami a makaranta da ya ɗauki ɗalibai shekara guda yana koyar da su, mai ƙwazo ya sani, mai ɗan dama dama ya sani, mugun da kiki ya sani. Idan ya zo zai jarrabawa, saboda a shekarun da aka ɗauka gaba ɗaya tun daga kan aji na ɗaya shi ne na biyu, na uku, na huɗu, duk ya san abin da wancan ya ce, ya san abin da ke karanta. To in za a yi jarrabawa wannan, idan kafin ma a yi wannan ya ce wannan ga abin da zai ci, faɗuwa zai yi, sai a ce hukunci ya masa. In an ce zai gana ne zai gana, ba wannan abin da malamin ya faɗa ba. To da farko malamin da ya magana kai kan ilimi ya masa, sanin da ya yi akan cewa hakan yake, haka zai yi, shi ya faɗa. To nan ma Allah abin da ya sani akan bawa wanda shi zai yi, iliminsa baya kaucewa. To malami ma wata a iya samun wancan daƙiƙi ya zo ya masa bita, ya zo ya gane wata ila abin da bai saba ganawa. To amma shi Allah ya san ba za ka yi ba, iliminsa shi baya filin. Saboda haka kaga ba magana ce wai Allah da ci mutane suna kafirai ba ko wani abu. A'a, kawai Allah ya kore su daga fadarsa ta imani saboda ya san korarrun ne dama. To me yasa ya kore su? Su suka kori kansu asala, su suka fara kore kansu. Ya ba da zaɓi, man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. To su suka ɗauki kafirci. To da suka ɗauki kafirci, to tun a cikin iliminsa da ya san su ɗauka, ya sa musu X, an kore su. Yanzu ɗalibin da yake a makarantar nan sun yi zama duk wani ƙalubale na makaranta ya karya shi, baya zuwa aji, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Abinda doka ta ce wanda ya kaza za a kore shi, ya yi wannan abin kora. Idan makaranta ta kore shi, ita ta kore shi, ko shi ya kori kansa. To amma gaskiyar mu da makarantar shi ce ta ayyana cewa na kore ka. To haka da Allah ya ce ya kori su daga imani, sun fara korar kansu ne, sun karya masa ka'idoji ne. Ya ce duk wanda ya kaza ya kaza, na kore shi daga imani, ko ba zai hau kan turba imani ba. To kuma sun yi. Sai Allah yake faɗa wannan baka la haqqal qawla la akatharin fa hum la yu'minun. Haka take duk ire iren waɗannan za ka samu cewa lallai Allah ya sa doka ne, to kuma sun karya dokar, kuma ya yi dokar wanda ya karya doka kuma dokarsa kaza. To wannan dokar ba za ta haushi ba, za ta haushi. To
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Inna ja'alna fi a'naqihim, haqiqa mun sanya aglalan, maruruwa, fi a'naqihim, a wuyayensu, fahiya ila al-azqani, maruruwan ko sun taho, sun taho tun daga wuya har zuwa haɓarsu. Fahum muqmahuna, alhalin su suna muqmahuna, ma'abota ɗaga kai ba sun kuye. Ikimahi kenan, wato sun kame saboda marin tun daga wuya ya taho ya sarke musu hawu, ya girmansa ya kai daka wuyansa a kaga yake. Wannan irin azabar da za a yi musu kenan su tashi da ita a ranar lahira. Ka gane waɗannan makiya annabi ne. To
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Waja'alna min bayni aydihim saddan, sai muka sanya shamaki min bayni aydihim a gabansu, wa min khalfihim saddan, muka sanya shamaki ma shi ma a bayansu, fa aghshaynahum, sai muka mai da ganin su garara garara, fahum la yubsiruna, waɗannan ba za su iya gani ba. Wato a nan duk wani mumini ko da kafiri yana da wata gudunmuwa da Allah zai bashi, ko kafiri ko mumini. Wanda ya ɗauki kafirci ya ce kafirci yake so tsaba, sai Allah ya ce to bari mu sanya ma maka shamaki tsakaninka da imani tunda baka so, a sa ma gate a kulle ka a cikin abin da kake so din kai. Ja'alna min bayna aydihim saddan kenan, wa min khalfihim saddan, bayan ma kakka yi ka fita bari mu kulle ka. Shi yasa yake fa aghshaynahum, sai muka sanya idonsu, muka sanya idonsu kwakwanya, abin da ba a gani garara garara. Yace fa da ba za su gani ba. To wannan duk kinaya ake magana, kinaya ce ake yi da cewa duk wanda din bai nufi Allah ba, to Allah baya bukatarsa shi ma, sai ya ce tafi inda zaka baya ƙara ma gudu inda ka sa gaba. Wanda kuma ya nufo Allah fa, wallazina tadaw zadahum hudan, idan Allah ka nufo sai ce shi ya bari mu ƙara ma gudu. Haka yake duk biyun da ɗaya sai a ce to aya ɗaya abin yake. A duk wanda ya ce Allah nake so, sai Allah ce a taho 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 a guje, sai ƙara ma gudu a cikin tafiyar ka cikin Allah. Wanda kuma ya ce Allah ba na son ka, sai ce to tafi, sai a ƙara ma gudu wajen tafiya. Shi yasa na aka sanya musu sanke, aka sa musu kaza, la yusiruna ala yusiruna haqqa. In ba haka ba yanzu in ba mara wato haske na ido da zai iya kallo ba, yaya za ka kalli sama da taurarinta, ka kalli sassan halittun Allah, ka kalli kanka, ka ƙi sallama wa Allah, ka sallama wa wani abu daban ba wannan ba? Ai kai ka san ba gani ba, ai ba gani ba. Haske ka kaddara ma cewa mutum ɗan adam wani abu ya ja shi, hankalinsa bai da ba dan a hankalce mutum ko bai zo ya ce mutum akwai Allah irin yadda Allah yake ba, hankali ya kamata ya fara laliban cewa akwai haka. Saboda me? Saboda kallon duk wanda ya tashi aka haife shi da sama ya ganta. Farkon kafiri, kowane kafiri na farko da aka tashi ya ga sama, kuma a ƙasa yake. Bari tunani ya tsaye tsaye, to ya aka yi haka ba kan zuwa ya nan da aka yi, to kai ta tunani. To duk wanda ya tsaya zurfafa tunani zai kai shi zuwa ga Allah da hankalinsa kawai. To a ce mutum ma bai amfani da hankalin ba, sai manzo ya ce ya zo, sai Allah ya aiko manzo, sai ya ce kaga ita sama da kake gani, kaji wanda ya yi ta, ƙasar nan kaji wanda ya yi ta, nan ka duk ya gaya ma yadda ya, kuma duk da haka sai ka ce ban yadda ba. To sai ka gaya mu wanda ya da baka yadda ba, ka gaya mu wanda ka yadda da shi, wanda shi yi wannan ko. To kaga akwai tushewar basira. To kuma kalli ma shi ne kira, duk haske irin na annabi a ce baka iya gani ba, ya tsaya yana kiran ka, a ce wannan bai iya jan ka ba, ai kai ka san a rufe kake. Lafiya yau.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, cewa ya rasulullahi a anzartahum, ka gargade su, am lam tunzirhum, ko baka gargade su ba, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a wurin su. Idan ka gargaɗe su ma ba za su imani ba. To dama an ba gargaɗe su wasu da nuna kan rashin imanin su, ashe zama ɗaya kenan. To waɗannan abubuwan dukkan su fa ƴan uwa, kamar da nake faɗa, dukkan ayoyi da ake karantawa kan ka ɗauke su kawai suna kan waɗanda ake magana a kansu, suna jawo giza har zuwa kan al'umma ta nan, al'ummar Muhammadiyya. Yanzu wannan kafirai ake magana cewa an musu wa'azi ko ba a yi musu wa'azi ba duk ɗaya ne. To yanzu baka ganin akwai wasu mutane daga cikin al'umma nan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk abin da zaka ce Allah ya ce ko ya hana ko ya ce a yi, sai su ji kawai da su kake ba. Babu wannan da Allah.
Ka nan, kai ya kawo ka daidai nan, ka tsaye da shi a baya. Misali, abin da yake nufi da koda zai ma ɓanna, idan an ce maka Allah kana kan wani abin da ba daidai ba, aka ce maka Allah ya hana, ana gabbatar da kai da Allah, ko aka ce maka manzanka ya hana, to ka ji ka girgiza, ka ji ka raunana a wannan halin, ko za ka koma ka kuma yi, ba ka ji kamar ba ka ji komai ba. Don ka haka, to akwai matsala wallahi a imanin ka ba, akwai matsala. Wanda duk za a gaya wa Allah bai ji komai, bai ji ba, kamar ba a gaya masa komai ba, to ba za a kore masa imani ba in yayi yarda, tunda imanin ba mu ne masanansa ba, amma lalle rauni ya tabbata gare shi. Allah ya kiyashe mu. To.
إنما يكون للذين اتبعوا الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم.
Innama, kaɗai ne ya annabin Allah, amfanin gargaɗinka yana ga manittaba azzikira, wanda yake ya bi alƙur'ani, ya yarda da alƙur'ani, to shi amfaninka zai gargada. Kuma wa khashiyar rahmana bil gaibi, kuma ya ji tsoron arrahmanu bil gaibi. Bai ce wa khashiyar laha ba, ya ce wa khashiyar rahmana bil gaibi. Allah kullum yana so ya ƙara tabbatarwa da bayi wanda ya fanɗare, to ya san yana da sa'a, yana da farfajiya ta rahamar Allah, ya dawo, ya dawo, tana nan tana jiransa. Sai ya ce lalle kana gargaɗin wanda yake bin alƙur'ani kuma khashiyar rahmana. Khashiya, shi khashiyatu tana da bambanci da khawfu. Khashiyatu tsoro, khawfu ba tsoro, duk tsaye ne amma daban-daban ne. Shi khawfu akan ji tsoron wanda ba a ganin girmansa. An gane? Khashiyatu, tsoro na khawfu zai iya yiwa wani shugaban ka ne a ma'aikata, ba ka san sa, amma shugaban ka ne, kana kuma jin tsoron sa. Ba haka ba ne? Ana samu. Ko kuma wani azzalimi ne, to azzalimi dama ya ba ya so shi, to amma tare da haka kana jin tsoronsa, ba ka san ka yi wani abin da zai zo ya same ka ko ya sake ka. To a nan tsoron nan ne, kaga tsoro ne ba na ganin girma ba. To amma duk inda ka ji an ce khashiyatu, to tsoro ne na ganin girma. Wannan a zuci take. Yanzu mutum zai ita kuma khashiyatu a zuci take, ba a gaɓoɓi ba galiban, domin akwai khashiyatu tsoro na zuciya, akwai tsoro na gaɓoɓi. Yanzu wani mutum zai iya an ce ya sallah, in za ka yi sallah tsaya can ka kalli inda za ka yi sujada, inda da za ka sujada nan za ka yi, nan ake so ka kalla, ka tsaye da gaɓoɓinka, ƙafafuwanka su kalli alƙibla. Ba kai kake so ake so kalli alƙibla kaɗai ba, ƙafarka ta kalli alƙibla, hannayenka dukkansu su kalli alƙibla da jikinka. To in ka ga mutum yana tsaye can haka, to sai a ce wannan gaɓoɓinsa sun yi kashe. To zuciyar ba wataƙila tana kasuwa, ko tana wurin wani aiki, ko tana wurin wata mace, amma gaɓoɓi ga su lafiya can sun yi khashiyatu. To haka yake. To da haka khashiyatu harkar zuci ne. To sai Allah ya ce khashiyar rahmana, ba wanda wa'azin manzan Allah zai amfane shi sai mai jin tsoron Allah na ganin girman Allah. To duk da haka kuma sai Allah ce bilgaibi, tsoron wannan da ake yi ya zama cewa bilgaibi. Menene ma'anar bilgaibi? Mai tafsiri sai ya ce bihaisu lam yarahu ahad. Haka mai tafsiri ya ce, wato mutum ya ji tsoron Allah yayin da wato ba wanda ya gan shi, shi kaɗai ne, ka ji tsoron Allah. To wannan ɗaya daga cikin ma'anar bilgaibi ne, domin zai yiwu a ce lallai kamar yadda tafsiri ya tafi, a ce mutum zai yi abu a cikin jama'a amma ba zai iya yi a cikin, a in ya zama shi kaɗai zai iya wani Amma inda mutane ba zai iya ba, inda tantiri ne ba wanda zai iya yi gaban mutane daga bayan mutane duk ɗaya ne, wannan sai tantirin gaske. To kaga a nan ana yaban wanda ya zama shi ko da ba cikin mutane ba yana jin tsoron Allah, to shi ake yabo a nan kenan. Wanda ka san kuma lallai akwai jama'a da yawa waɗanda ba su hawa kan wannan. Wani sirikinsa in zai ji labari ba ma ya gani ba, ba zai yi abin ba. Kaga wannan tsoron sirikinsa ya yi, an gane, wani mahaifi, wani ɗan uwa haka. To wannan abin da tafsiri tafi kenan, amma ma'ana in an buɗe ta tafi haka. Khashiyar rahmana bil ghaibi, ka ji tsoron Allah wanda ya zama cewa daga kai sai shi, shi ya saka tsoron nasa. Ai akwai wanda a cikin jama'a zai yi abun, zai ji sai ya ji tsoron Allah, kai baka san ya ji tsoron Allah ba. To kowaɗanne ma'anonin guda biyu za su iya haɗuwa. Ka zama cewa a zuciyarka Allah kake jin tsoro kaɗai a zuciyarka, fi kalbika, ba tare da wani sai ya sani ba. Haka kuma idan ka keɓe a wuri, yadda za ka yi abu a cikin a keɓe a cikin mutane, to ko ba mutanen ka ji tsoron Allah haka. Ba an ce wata mace ba, wani ya yaudare ta da wani abun siyarwa da take so, ya za ta, ya za ta, har sai da suka je cikin sarari na wani gefen daji inda ba kowa, ya ɓata abin, sai ya nemi lalata da ita. Sai ta ce, "Habawa ne, ya za ka yi haka duk abu da?" Sai ce, "Ai ba mai ganin mu, ba a ganin mu, sai taurari ne kawai, daga mu sai taurarin sama." Sai ta ce, "Haba, taurari, aina mukawkibu, ina wanda ya kafa taurarin? Ai su kake gani?" To wannan kawai sai ya raunana, ta sa masa tsoron Allah a san da haka. Wa khashiyar rahmana bil ghaibi, wanda ya ji tsoron Allah shi kadai a cikin zuciyarsa, Allah kadai ne ya san ya ji tsoron nasa, bai bayyana wa mutane cewa shi ne tsoron Allah ba ne bil ghaibi. Ko ji tsoron Allah ya zama yana yin abin da lokacin da yake cikin jama'a shi zai in ya keɓe. Wannan Allah ce fa bashiru bil maghfiratin. Wannan duk wanda aka samu da wannan halin yana jin tsoron Allah bil ghaibi, Allah ya ce wa annabi, kai masa albishir da gafara. To wanda ya zama haka yana jin tsananin tsoron Allah ko a fake ko a bayyane, to ai kai kawo baya saban ma, to kuma albishir din gafara da ake masa ba, eh, a hakan shi Allah duk yanda ka kai ga jin tsoronsa, akwai abin da kai wanda ba daidai ba ka sani ba, sai dai ma gafara kawai. To saboda haka Allah ya fa bashiru, ka ce wa wannan tunda yayi haka, to sauran abubuwan duk na gafarta masa, zan gafarta masa, in masa albishir da gafara. To bayan wannan fa, wa ajrin, kai masa albishir da wani irin lada. Kaga ajirin aka yi tankiri, wani irin lada, kada ya ji lada irin wanda nake faɗa ba irinsa ba, wani irin lada ne mai girma, kuma karimin, a girmansa kuma akwai karamci. Yawwa, saboda haka yan uwa, wala idan an tsaya dai an yi abin da ya kamata a yi, kuma za a ga abin da ya kamata. Saboda muna da baki, insha Allah za mu tsaya nan. Fatan Ubangiji Allah ya tabbatar da mana da alkhairi, ya sa mana tsoronsa a cikin zukatanmu, dawo mana da shi kuma da zuwa har lokacin da za mu haɗu da shi.